Ku danna subscribe a wannan tashar tamu mai suna Halara Media TV. Sannan kada ku manta ku danna alamar ƙararrawa domin da zarar mun dora sabon shiri za a sanar da ku. Mun gode. Sannan kada ku manta da yau 'yan uwa da abokanan arziki share.
Assalamu alaikum wa rahmatullah ta'ala wa barakatuhu, ‘'yan uwa masoya shugaba sallallahu alaihi wasallam. Barkanmu da wannan lokaci. Kamar yadda za ku saurari karatu daga Imam Abul Fatah Yola. Wannan karatu shine ake cewa sabon salo gemu aka faɗa. A yau ta kai kasancewar da ɗan izala zai buɗe baki ya duba shehinan ɗariƙar Tijjaniya ce ai su ne ahli sunna, baya da duba irin cin zarafin da aka yi wa shehinanmu, zage-zage da ƙage da jingina mana kalmar muna bauta musu. Hasbunallahu wa ni'mal wakil, subhanallah. So ba tare da cika ku da surutu ba dai za dai ku ji yadda ta kasance da kuma yadda Imam ya warware wasu ƙarairayin su. Fatan za a yi sauraro lafiya. Kar ku manta wannan karatu yana zuwa muku daga Halara Media TV ne kai tsaye. Fatan za ku ci gaba da like da subscribe domin sauran 'yan uwa su amfana baki ɗaya.
Akwai wanda suka kushe shi akan cewa ai taro ne, don me za a ce za a yi zama da ɗan ɗariku da wane ne da menene da sauransu. Wannan ai akwai cin amanar sunna a ciki. To Rabitatul Alamil Islami ba ma ɗan ɗariƙan Tijjaniya ba, waɗanda su wannan suna nan cikin babban zauren Ahlus Sunna a wurin malamai ba. Ai kusan yan ɗariƙan Tijjaniya da yan ɗariƙan Kadiriya da su Shazaliya, idan muna magana ta ilimi, su waɗannan muna ajiye su a babban zaure na Ahlus Sunna. In muka ce babban zaure na Ahlus Sunna, muna duba waɗanne ne ba sa kafirta sahabbai, waɗanne ne suka yadda da cewa Abubakar Siddiq khalifa ne, Umar ibn al-Khattab khalifa ne na shari'a, Usman ibn Affan khalifa ne na shari'a. Akwai wanda suka kushe shi akan cewa ai taro ne, don me za a ce za a yi zama da ɗan ɗariku da wane ne da menene da sauransu. Wannan ai akwai cin amanar sunna a ciki. To Rabitatul Alamil Islami ba ma ɗan ɗariƙan Tijjaniya ba, waɗanda su wannan suna nan cikin babban zauren Ahlus Sunna a wurin malamai ba. Ai kusan yan ɗariƙan Tijjaniya da yan ɗariƙan Kadiriya da su Shazaliya, idan muna magana ta ilimi, su waɗannan muna ajiye su a babban zaure na Ahlus Sunna. In muka ce babban zaure na Ahlus Sunna, muna duba waɗanne ne ba sa kafirta sahabbai, waɗanne ne suka yadda da cewa Abubakar Siddiq khalifa ne, Umar ibn al-Khattab khalifa ne na shari'a, Usman ibn Affan khalifa ne na shari'a. Akwai wanda suka kushe shi akan cewa ai taro ne, don me za a ce za a yi zama da ɗan ɗariku da wane ne da menene da sauransu. Wannan ai akwai cin amanar sunna a ciki. To Rabitatul Alamil Islami ba ma ɗan ɗariƙan Tijjaniya ba, waɗanda su wannan suna nan cikin babban zauren Ahlus Sunna a wurin malamai ba. Ai kusan yan ɗariƙan Tijjaniya da yan ɗariƙan Kadiriya da su Shazaliya, idan muna magana ta ilimi, su waɗannan muna ajiye su a babban zaure na Ahlus Sunna. In muka ce babban zaure na Ahlus Sunna, muna duba waɗanne ne ba sa kafirta sahabbai, waɗanne ne suka yadda da cewa Abubakar Siddiq khalifa ne, Umar ibn al-Khattab khalifa ne na shari'a, Usman ibn Affan khalifa ne na shari'a.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا وحبيبنا محمد صلى الله عليه وسلم. الحمد لله القائل وماذا بعد الحق إلا الضلال. Yau dai shugaban majalisar malamai na 'yan izala ta ɓangaren Balalau, Jalo Jalingo, ya tabbatar cewa 'yan ɗarikar Tijjaniya, Kadiriya, Shaziliya suna cikin babban zaure na Ahlus Sunna. In aka ce amma fa a wajen malamai, ba wajen jahilai ba. A wajen malamai 'yan ɗarikar Tijjaniya, Kadiriya, Shaziliya to suna cikin babban zaure na Ahlus Sunna.
Inna lillahi wa inna raji'un. Sha sa malam gaskiya la ilaha illallah, duk yadda ka danne ta ka ɓoye ta to sai ta bayyana ko a bakin makiyi ne. Yau masu kafirta mu, masu mushirikantar da mu over 45 years, ya sa na ce breaking news. Yau su suke ba da labari da bakinsu cewa Tijjanawa suna daga cikin babban zaure na Ahlus Sunna. Me dalilin da ya kawo cewa mun ɗan ɗarika wayannan sun yadda da halifancin Sayyidina Abubakar, sun yadda da halifancin Sayyidina Umaru, sun yadda da halifancin Sayyidina Usmanu. To akran kala bari dawo da kai baya. Mu 'yan ɗarika mun yadda Allah ƙwaya ɗaya ce tak, ba la sharika lahu. Mun yadda Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam bawansa ne, manzansa ne, kuma shugaban halittansa ne. Mun yadda sahabban manzan Allah kaf gaba ɗayansu ba mu rabe kowa ba. Bijahi Rasulallahi, bijahi Rasulallahi sallallahu, bijahi Rasulallahi wa sahbi jumlatan fana fis kurubi na fisal karɓa na fisan. Saboda haka mu tafiyar ɗarikar Tijjaniya sak take, sak, babu ba kwana ba kauce kauce. Gashi na a nan Shehu Ibrahim yana cewa yuhayyiju afkari limani muzammili gharami wa shauki lil jamali mukammali da'ani jamalul Mustafa fa ajabtuhu bidam'in kawablin min fu'adin muqattali arani uhibbul urba wa sabu jumlatan wa alan wa ansaran li hubbi muzammili wala siyama shaykhaini summa khalifatan yukanna aba amrin wasin wa mubajjalin yukanna aba amrin wasin wal mubajjali kazalika min hubbihi hubbi li taibatin wa ummil qura badha ala kulli manzilin. Arani ni fa ina gani uhibbul qurba, ina son larabawa kab gaba ɗaya. Shehu Ibrahim Inyas wasara wannan Rabidatul da yake magana da shawaran Shehu Ibrahim Inyas aka kafa Rabida. Daga baya ne da karnuka suka shiga suka fita suka bata. Amma yau gashi nan gaskiyan ta zagayo ta dawo yana magana a Rabida fa hatta 'yan Shi'a shekara biyu nan ana haɗuwa ya za a yi kan musulmai ya haɗu, saboda duk fasikanci da kashe-kashen kaf sun yi, ɗarika tana nan zaune garan bata gushe ba. Yanzu shugaban Rabida da Afirka gaba ɗaya halifan Shehu Ibrahim Inyas ne, Shehu Mahi. Shugaban Rabida na Nigeria ɗan maulanmu Shehu Ɗahiru Usman Bauchi ne, Alhaji Ibrahim. To kaga tun da can ta canja dole ko ina ta canja. Billahi lazi dole a cewa mijin uwa baba, dole a cewa mijin iya baba. Shine abin da ya faru. Shine karkaɗa da karkakara. Saboda haka ita gaskiya ko da yaushe gaskiya ce, kai dai ka faɗi gaskiya, kul haqq walau mur. Yau gashi nan gaskiya ta fito daga bakin Jalo Jalingo, kuma a ina? A majalisar su ta malamai ne da shugabannin jihohi, a gabansu yake wannan magana cewa 'yan ɗarikar Tijjaniya suna daga cikin zaure na gaba-gaba na Ahlus Sunna. Kuma ga abin da Shehu Ibrahim ya wai saboda me su sun yadda sai a mun yadda ta tun daga sama ne. Sak Allah, manzon Allah, sahabbansa, matayensa, ‘ya'yansa, jikokinsa, iyalansa, Kur'aninsa, ba abin da zan ɗan ɗarikar Tijjaniya ya bari a baya.
Arani uhibbul uba wasabu jumlatan, muna son sabon manzo Allah gaba ɗayanta, ba mu ware kowa ba, sai wanda ya tabbata daga Allah da manzansa wanda suka ce wayannan munafukai ne, to wannan ba ma tare da su. Wannan shine akidar mu. Saboda haka wasabu jumlatan, wa alan da iyalan manzan Allah, wa ansaran, muna so ansar mutanen Madina, di hubbi muzammali daga da son Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam. Su ma duk mun so su ne saboda son Annabi Muhammadu. Amma kuma bari ga ce musamman a cikin sahabban, wala siya ma shaykhaini, kamar wayannan dattijai guda biyu, Sayyidina Abubakar da Umaru. Summa khalifatan, da wani halifa yukanna wa da ana masa alkunya Aba Amrin, da Aba Amri ma na sai na Usmanu kenan, wasin wal mubajjali, da dan uwan manzon Allah mai girma shine Sayyidina Aliyu. Kaf gaba ɗaya ba a taba jin dan Tijjaniya ya zagi wani sahabi ba, ba a taba ji ba. To amma yau ba a je ko ina ba, gashi nan dai malaman ku yanzu sai dai ku barranta da su, su ma ku sine musu, ku kafarta musu. Amma yau gashi nan Dr. Jalingo yana maganan cewa 'yan ɗarika ahlu sunna ne su ma. Amma ba wai mun yarda da nashin ba fa, a ku da ma ahlu sunna ku kuka sawa kanku. Amma duniya in aka ce ahlu sunna wal jama'a, tun daga kurunul mufaddala an san su waye ne. Bari ka ji kaɗan. Ikhwatul iman, fil qarni salis hijir, a cikin karni na uku da hijira, ka suratul firaqu ashazatu, fa qayyada Allah tabaraka wa ta'ala fi awakhir zalikal asri imamaini, ahaduhuma arabiyyun wal akhar ajamiyyu. A kan ƙarshen karni na uku wasu firak sai suka bayyana, wanda yake su shazzi ne kuma a cikin mutane, sai suka bayyana suna mai da Allah jiki, suna kawo wasu shirkoki da sauransu. Sai Allah ya bayyana wasu shugabanni guda biyu a ƙarshen wannan zamani. Imamai ne, ahaduhuma arabiyun, ɗayan balarabe, wal akhar ajimu, ɗayan kuma ba ajame ne. Amma arabiyu, amma shi balaraben, fa huwa Abul Hasani Ash'ariyu, shine Abul Ash'ari, Abu Musa Ash'ari. Allah ya bayyana shi, Abu Hasan al-Ash'ari, wa kana bil Iraq, a Iraq yake. Wa mal ajamiyu fa huwa Abu Mansuru al-Maturidiyu, wa kana bi biladil Faris, a garin Faris yake. Fakama wayannan suka tashi, wa talamizuhuma, da almajiransu, min ba'dihima, a bayansu, bi raddin, da raddi, ala firakin shazzati, a wayannan firak wanda yake shazzi ne, aka dinga yi musu raddi akan akidunsu munana. Wa taqriril akidati, aka zo aka tabbatar da akida a sahiha ingantacce, bi adillatin, da dalilai, wal barahina, hatta in hasara ahlud dalali, har aka karya wayannan mabota bata, masu mai da Allah jiki, masu cewa Allah yana kan kaza kaza, duk aka karya su. Wayannan su suka yi aiki tun farkon karni na uku. Wan kasara fa nusiba. To kaji inda ahlus sunnan ya fito. Wannan shine point din da nake so inda uku. In aka ce ahlus sunna wal jama'a, tun a karni na uku ba san ma da wani izala ko wani ba wahabi, ba san da shi ba. Fa nusiba, sai aka nasabta, ilaihi ma, ga wayannan imamai guda biyu, Abu Hassan Ash'ari da shi kuma Abu Mansur Al-Maturidiyu, sai aka nasabta musu ahlus sunnati. Su ake cewa ahlus sunna. A nan ne a kalman ahlus sunna ta fara bayyana. Ka fahimci zancen? Fasara sai ya kasance yukalu, ana ce musu li ahli sunnati ash'ariyu, ahlu sunna na asha'ira, wa maturidiyu, da maturidiyu. A nan kalman ahlu sunna aka fara jinta. Amma yanzu aka yi kane kane, aka kama shi kamar su aka fara gayawa. Kuma su ɗin ba su suka ga al'umman wannan zamani, su suka ce kai, waye na su ne ahlus sunna cikakku, aka fara gaya musu. Wa shahidul wujudi annal waqi'ul Mushahadu yashhadu ala zalika. Walau nazara al-muhaqqiqu ila ulama'il ummati fi mukhtalafil ulumi min zamani hazaini imamaini ila zamanina lawajada annahuma imma asha'iratu aw maturidi, walhamdulillah ala zalika. Tun daga wancan inda kaga wani malami wanda ya kai ya kawo, to wayannan su ne. To saboda haka yan uwa musulmi, kuma wayannan dukka su biyun dukka suna da nassosi, suna da nassosi. Wannan shi jika ne na Abu Musa Ash'ari wanda manzon Allah ne ya yi nuni da haka. Sannan kuma shi ma Maturidi nan wanda manzon Allah ya ce duk wanda suka ci a wannan Rum da yaki, to Allah duk mutanen da suka buɗe wannan fatahin to ba ɗan wuta a cikinsu, sufaye ne. To saboda haka yan uwa dai a taƙaice ba wani dogon jawabi zai yi ma wannan, wato a gane cewa fa izala fa ƙarya ce. Billahi la ilaha illa huwa, neman duniya ne kawai a gaban su, ba wani abu. Mutumin da ka kafirta shi shekara 40, ka ce shi mushriki ne, ka ce shi kafiri ne, ka ce shi dan bidi'a ne. Da zunnan muka yi ma wani yaron Kano Anas Raddi akan cewa ai bai kamata ma a yi mu'amalar da dan bidi'a ba. Ai to gashi iyayenka yanzu sun ce mu din Ahlus sunna ne. Kaga sai ka fita ka bar ƙungiyarsu. Anas, kai da kakisu sai ku fita ku bar izala, sai ku je ku kama wani. Amma ga dai shugabanninku abin da suka tabbatar cewa su ‘yan ɗarika Ahlus sunna ne. Wa shahida shahidun min ahliha. Saboda haka ‘yan uwa musulmi, wallahi tallahi gaskiya, gaskiya ce ko da yaushe. Duk yadda aka danna ta ba za ta danno ba. Kariya kariya ce, duk yadda aka daga ta kariya kariya ce, dole sai ta dawo kasa, dole sai ta dawo kasa. Saboda haka Allah mun gode maka, tun muna raye ban mutu ba, yau Allah ya nuna mana Dr. Jalo wanda a matsayinsa ma shi iyayen manzon Allah ma a wuta suke. Ka san dai ba wani tsoron wani yake ji ba. A matsayinsa fa Sayyidina Ali munafiki ne. Amma yau gashi nan Dr. Jalo, wannan kaset din ina ji yau ne ya faɗe ta wannan magana, yau ne ya faɗe ta a wajen mitin ɗinsu. Bari mu sake ji sai mu rufe da shi.
Akwai wanda suka kushe shi akan cewa ai taro ne, don me za a ce za a yi zama da ɗan ɗariƙu da wane ne da menene da sauransu. Wannan ai akwai cin amanar sunna a ciki. To Rabidatul Alamin Islami ba ma ɗan ɗariƙan Tijjaniya ba, waɗanda su wannan suna nan cikin babban zauren Ahlus Sunna a wurin malamai ba. Ai kusan ɗan ɗariƙan Tijjaniya da ɗan ɗariƙan Kadiriya da su Shazaliya, idan muna magana ta ilimi, su waɗannan muna ajiye su a babban zaure na Ahlus Sunna. In muka ce babban zaure na Ahlus Sunna, muna duba waɗanne ne ba sa kafirta sahabbai, waɗanne ne suka yadda da cewa Abubakar Siddiq khalifa ne, Umar ibn al-Khattab khalifa ne na shari'a, Usman ibn Affan khalifa ne na shari'a.